Na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ya Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatuhu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida-gida ta cikin kuratan Dube Nice Tako. Ta, kamar yadda aka sani a tare da ni akwai abokin tiritiri. A ranar mai girma 'yan ɗakan Kano ya ce wai tiritiri ne ko tiriniya? To kowanne ma kowanne ma za a iya tafiya. Mala Hamisu.
Tunda dai daga jin kalmar
dama kai kana ɗakin gabatar da shirye-shirye.
Ka san ta kai kawo ce.
Yawwa, kai kawo kai komo ba. Kuma a hannu guda muna tare da ya saidi wani ɓangaren, wani lokacin malam malam, wani lokacin ɗalibi ɗalibi, wani lokacin ango ango ma. To, Malam Ismail Unique Fashion Designer, duk da ka ce ni an daina min ɗinki na haƙura, sai na koma sa dogayen riguna tun da kai ka daina shi kenan. Amma dai na samu dan uwan naka Umar ko?
da su
Umar.
To, barka da zuwa Unique.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a hannu guda kuma ina mai farin cikin gabatar muku da uba a cikin wannan shiri mai albarka wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa a duniya ma baki ɗaya, musamman abin da ya shafi harkar auratayya ta yau da kullum, wato tsohon alkali mai shari'a wanda muke tare da shi Faruk Ahmad. Masu sauraro ya kamata ku yi kabbara tunda irin ilimin da kuka kwankwada a gurin mai shari'a inda muka yi ta bayani akan abin da ya shafi auratayya.
Yadda neman auren yake a farko da wanda ya cancanci ya auren. Kasan yanzu wani irin aure ake wanda ma bai cancanci auren ba ma ba sa cikin tsarin auren, neman auren suke su sai an je an yi auren sai matsaloli su faru. To mai shari'a ya mana bayanin wanda ya kamata ya aure da kuma irin yadda ya kamata a ce zaman ya kasance, da shi kansa bincike kafin auren, da bayan an yi auren haƙoƙin matar akan mijinta da haƙoƙin miji akan matarsa, da kuma matsaloli da ake samu a cikin gidan auratayyar, da idan ta kai ta kawo aka samu rabuwa, wani lokacin kaga an rabu da juna biyu ko kuma abin da ya shafi irin wannan. Mai shari'a gaya mana a yadda ya kamata a ce shi ya kula da matar har Allah ya sa ta sauka lafiya, da kuma lokacin da za a yi auren shi ma a rasa auren, a zo magana fafutukar ciyarwa. Mai shari'a ya yi magana yadda ya kamata a ce an ciyar, da kuma su kansu 'ya'yan mazauninsu ma a gurin uwa ya kamata su zauna. 'Ya'ya mata da mazan da suna da haƙoƙi ya su zauna a gurin iyayensu, da kuma lokutan da ya kamata a ce in ma dawowa za su dawo, inda mai shari'a gaya mana cewa shi namiji lokacin da ya kai kamar shekara 14 zuwa 15, ko mai shari'a 17, 18 dai irin dai haka an tafi. Ita kuma mace lokaci yayin da ta yi aure, to lokacin za ta iya komawa a ƙarƙashin ikon mahaifinta, wanda aka ce kuma dole ne alhaku ya kula da su. Sannan mai shari'a ya ƙara matsawa, ya ƙara mana fashin baki akan su waɗannan ma'aurata idan sun rabu, kowanne na da buƙatar ya je ya aure. To zai fi kyau kowane ɗa ya zauna a gidan mahaifinsa, kai ma ka riƙe 'ya'yanka, ita ma ta riƙe nata.
Gaskiya an haka ne, an kwankwaɗi ilimi fa.
To yawanci A'a, ai shi sa na ɗebo
wannan abubuwan da kika faɗo kika kawai sauraron ki nake kina ɗan dalla dalla.
To shi sa ai yi maka
wato sai na ji abin wannan, to ai gaba ɗaya ma ai packet ne aka cika.
Packet ne aka yi shi. To yanzu a gabar da
zai tsada fa wannan shirin.
Ai mutanen duniya ma gaskiya mai shari'a ai Ai mai shari'a ya yi iyayen sa yayi ƙoƙari gurin faɗakar da al'umma.
girma gare ka Allah taimake ka.
San maza ba mu da 'ya'ya, kuskure muke. Namiji ce sai ya su kyau ya ƙwace 'ya'yan 'ya'yanta ne.
To yanzu malam, wata tunga tunga da aka je mai shari'a, wata mata ce da mijinta, ya ce mata ya sauwaƙe mata, ki je na sauwaƙe miki, na haƙura da auren. To bayan ta je gida an yi magana da iyaye ga abubuwan da ya ce kaza kaza, mahaifin ya ce to tun da ya faɗa aka saki sakin ki, kuma sai da ta yi wajen wata 3 ai bayan an yi idda da dadewa, sai aka ga to ya kamata a ce a kirawo shi ma aji. Da ya ce ya sake ta, me ya sake ta, me yake nufi? Da aka zo aka zazzauna, ya faɗa halinta, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, suka tafsa su je su ƙara dawowa, ai shi ba wannan ba. To da aka dawo, shi dan uwan nasa ya zo ya ce ai shi ya gaya masa da bakinsa cewa ya sake ta. To sai ai suka ce to su yanzu wannan lokacin da ya faɗa da lokacin za su yi amfani da shi na tunda an tabbatar, to sai ta ƙara wata iddar, to shine lokacin da za a iya tabbatarwa cewa sai ta yi idda. To kuma bayan an gama iddar da komai, wai sai ta ce kuma wai ya da ita. Mai shari'a, ai sai an ɗaura aure ko?
Zai iya ba. Shama inda ai bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, assalamu alaikum jama'a. Wato abin da yake faruwa, duk mutumin da ya saki matarsa, shi mai tufa yana cewa wa yalzumul talaqi bit tasrihi wa bil kinayati ala sahihi. Shi saki yana auka ne da wato da faɗa na sake ki, ko jiki al'amarin ki yana hannunki, ko jiki wa bil kinayati, haka kuma da kinaya. Kan yanzu ba ruwan kira ba zai harka ki. Kamar yanzu na taɓa samun wani wani tace ba ni takarda ta, sai ya ɗau takarda ya bata ba komai, ta saku. Wa bil kinayati ala sahi, da kinaya.
Kaji ko ba komai ba
ba in ta ce wa bil kinaya aka ce shine kamar da wani faɗa, ke ni jiki sau na gaji da ke, ke jiki ni da ke al'amarin ki da hannunki, ke jiki ni ba ruwa na da ke.
To yana abubuwan suna ta yi maza sai su ce za su ce ba su ba.
Daga ran da aka suke ta fara idda, to zai iya dawo da ita Kafin ta gama idda.
kafin ta gama.
Amma in ta gama idda, to kuma sai dai shiga cikin sabon manema, ta riga ta tsallake.
Amma
Amma idan kuma a gaban alƙali aka yi, to fa wannan ma damar ba da ita.
To.
Ko gaban dagaji ta je, ko gaban hizba ta ce ta sake, in dai a gaban wata hukuma ne wadda ta shafi shari'a, ko gaban alƙali ta ce ya suke, ko hakim wanda aka naɗa shi ke kula da wannan, to idan dai ce an aka yi wannan rabuwar auren aka sake ta, to annan ba magana da dawo da
To amma mai shari'a, idan aka yi wannan misali na sauwaƙe miki ki je, idan bai kawo takarda ba, idan ta samu wani mijin ta ɗaura aure, ba matsala?
A gwari kwa, in dai akwai shaidu, abin da ake so shaida kai shi da ita. Na sauwaƙe miki, sai ta ga waliyin ta kira waliyin, ko yanzu da lokaci ne na waya. Amma wane ya ce ya sauwaƙe wane, ta zo ta same mu.
Me kuka ce? Idan suka yi shiru shikenan sun yadda. Idan kuma haka ba su ce a ba haka ba ne. Wannan shine ke faruwa.
Amma mai shari'a, ita kamar takardar saki, ko da an zo yin aure, ko da mutum bai nuna ta ba, ba matsala ba ne?
A ba matsala ba ne. Akwai dai saboda fitina wasu limaman sukan ce to kamar ba su sai da ma da ba certificate ta kotu. Sukan ce dan da yawa aka zo gun ana nema an yi sakin ba a gaban alkali ba za su tabbatar da sakin, sai yi su yana saboda takardar ko ce a'a, sai ka kira mijin zo gaban kotu daga ta gashi, kai ka ji wannan tana ƙarshe ka sake ta tun lokaci kaza. Idan ya amsa babu wani abu. A dalaka bai da zauji in dalaka zuma saki na hannun namiji, in ya saki shikenan.
Mai shari'a, sai ya faɗa ya ce na sauke miki, in ya bada takardar nan ba komai a cikinta, sannan ne zai yi tabbata.
Ƙwarai kuwa. A ce aka wayar zuma ai mai to ta wayar zuma dalaka bi tasarihi sai ya faɗa. Wa bil kinaya ta ala sahi ko kuma kinaya wadda take ingantacciya. Al'amarin kira hannun ki ne yanzu ba ruwa na riƙe. A mata ka ci ba ruwan ka da mutum na hannunta.
To ka ce mai shari'a sai dai a yi taka tsantsan domin
A taka
Wato furuci ma akwai furucin saki, ana ta saki wallahi wallahi saki ake.
akwai waɗanda wanda zaka ga akwai wanda zaka ga sun ba da takardar, amma abin da yake ciki kamar wani abu ne na jan hankali, kamar sai ya ce ina son ki ko ki hankali. Duk ya faffaru.
To wani ba wani ai ba saki ba ne.
Yawwa, za ta je gida ta ɗauka takardar saki ce, sai ta je an buɗe tana ta kuka ma, sai an buɗe sai a gashe wani magana gargaɗi ne.
Za a ga wani gargaɗi. To wani akan ci, wani ka ce ba ni ka ban takarda ta. Na haƙura. To wani an ci malamai da yawa sun fassara cewa idan aka ba su takarda, akwai wata da muka taɓa yi, wani babban mashahurin malami, Allah ya ji kansa, Mahmud Kadi ya rasu, ke cewa a duk wanda ta ce ba ni takarda ta, ka ɗau takarda ka ba ta, ai shikenan.
An gama.
Ko ta buredi ce ka ɗauka ka ta saku.
Ko da baka ce ka sauke mata ba.
Eh, to ai ta ce ban takarda ta, takarda me?
To.
Ko kuma babban garari shine wajen wata ce fansa. Ba zan sake ki ba sai kin ban kaza.
Ta.
Kai ne ka auri mace, iyayen suka haɗa maka, suka yi ma gida da mota ko suka baka haka kurin ba laifin tsaye ba na zance shi ba ta son ka. To ana suka ce ba ni miliyan 1 ko miliyan 2 za a iya yi haka. Wannan ƙayar shine kuɗi amma ce wal hul usaiqu na ita dawo ya halatta mace ta fanshi kanta da kanta.
Kuli.
To inda ake rigimar shine idan kai da ta baka abu ka taɓa, to shikenan. Ko bawon gyaɗa ta ɗauka ta baka, in dai ka taɓa yi hannunka, to aure ya tafi.
Kamar in ka ɗauko ka ce gashi a mazaunin
Eh, ta ce ba ni wani abu, ka ce ba me za ki ban gona baki, maganar saki take cewa. Don wani sai ya bata kuɗin ko ta bashi kuɗin ya karɓa, ko sai an je kotu sai ce shi ba ni ban saki. A'a, a matsayin da ta baka maganar saki ne, ina so mu rabu da ke, ina son da Allah ka ƙyale ka sauƙi na haƙuwar da zaman da ke, sai ka ce to ba ni kuɗi na. To wasu masana ta daga inda ka ce ba ni 10,000, sai ga ciniki. To a nawa ka aure ta? 50,000. To sai ta ce, sai ka ce to ba ni 50,000 dina.
Sai ta ɗauko.
To kana faɗa wato wannan saki ya auku, wannan 50,000 ta zama bashi, sai ta ce to shi kenan.
Sai ta zama bashi, ka gane ta auku.
Sai ta zama bashi.
Tun da ka riga ka shi da hul'i ai kuna yana cewa hul'i, shi hul'i wal hul'u lazim wal ijab, hul'i wajibi ne, mace tana ya lazumta idan ta kanta, kuma ya hul'i din ana da abubuwa da yawa. Wani ana yi da ko shayarwa ko sadaki ko kuma abin goyon ciki haka. Ana yi wa hul'u sadaki wa hamlun aw iddatun aw infaqi, guda biyar ne ake yi. Ko shayarwa, ce to ga yaro na, ni zan dinga bashi kuɗin abinci, ko yana kira to shayar mun da yaron nan zuwa shekara 1, ko so ku ciniki.
Sai ku ciniki.
To daga din da ka sayar, to ka bar abin da duk za ta baka, ta shayar da wannan yaron zuwa tsawon shekara 1. Idan kuma a misali ciyarwa ake yi, ko ta riƙe shekara 2, ta ciyar maka zuwa shekara 2, ko kuma cikin nan tana da shi, to ba za ka ba ta kuma ba ciki har ta haihu, ko in faƙi ko ciyarwa na wannan ya wannan lokacin. To wannan su ne da za a yi taya mace ta fanshi kanta, tana fansa kanta, za ku ji an sa kuɗi.
To mai shari'a, yawanci zaka ga gaskiya mafi akasari yanzu mazan da matan sai kaga suna wani irin zama, shi isa ake ta auren yake ta irin rashin ƙarko.
Ka san malamai suna iya bakin ƙoƙarin su.
Saboda sun riga sun an ma fita daga auren fa. An fita, kalaman da suke faɗi na sakin, an yi sakin ya fi nawa ya ma, amma ba auren.
Wallahi da yawa. A wani ma ba aure suke zaman kansu suke
Kawai zama.
Ba aure, sai kaga ana ta wannan zaman, to sai kaga cewa ana haifar yara marasa ji.
kan a ta rigima
Ana rigingimu wasu irin, to yaran ne sai kaga to yara ne an riga an yi sakin nan.
gaba da fatiha.
Da an yi saki. Mutum zai ce yanzu akwai mutumin da yana nan an da kansa wata rana an taɓa shirya an fi shekara 20.
Wallahi matar da kanta take faɗi, tun yaron ta yana shekara 10 ya rinka sakinta har sai da auren nasa suka kai wajen shekara 50. Manyan 'ya'yansa suna nan. Da aka yi magana, ake magana zancen irin wannan kisan, ya zo ya samu wani malami yana ta kuka. Ɗan nan guda ɗaya shine tartibi ake cewa a cikin gidan wanda za a iya cewa wannan ɗan shine ɗan nasu. Amma daga wannan kan ɗan an yi saki yayi ita da aka tambaye ta ma adadin nawa saki, ta ce ita da aka fara sakin ma bayan ya mata saki uku ma, yana mata saki uku ya ce wai ya da ita, suka yi ta jagwalgwalan su. Aka zo aka sa su, aka ce su faɗi tsakanin su da Allah, wannan sakin da tsakani da Allah an yi saki, ya kikifta mata ido, ita ce ɗaya aka yi.
Subhanallah.
Da aka je aka ƙara yin wani faɗan, aka yi wata faɗan, aka ya ƙara ce mata ya mata uku, kaga shida kenan. Da aka zo aka ƙara zama, ta ce ta tafi gida an yi saki, nan ma ya zo ya ɗan lallashe ta, ya ƙara ce ɗaya, aka ce to biyu ne. To tun da iyayen nan suka san guda biyun nan, to akalla ba a ƙasar ba ta ce an yi shi ya fi 1000 sakin nan. Kuma suna zaune nan, ta zo tana kuka tana wiwi shi da mijin da matar sun ce wasu rasa da su.
Su da Allah.
Ƴaƴan ga sunan, su ga sunan dai ƴaƴa suna zaune dai wani irin rayuwa.
Mai shari'a, rashin ilimi ne me yake jawo wannan?
Malamai suna iya bakin suna wa'azi. Rashin girmama malamai ne na unguwa.
Da rashin girmama Dokokin Allah.
shari'a. Ko babu wata doka.
To yanzu ba gashi fa kina cewa yana kista mata ido, baya tsoron Allah kenan.
Ba doka cikakkiya, ba shari'a.
Sai mutane ke tsoro?
Ba gwamnatin musulunci to inda da
Ƴaƴansu ba sun girma, har jikoki suna da shi fa, har da jikoki yanzu suna da shi fa. A wannan zaman da aka yi fa saki ya fi dubu nawa. Shi sai ya ce ai shi gai kawai wai wonin yake mata.
Ai ba daidai.
Ai kaga ba a kalmar da aka ce in an yi ta ta riga ta ce wai da ita kake hukunta ta. To haka yanzu mafi akasari zaka ga ma'auratan da suke zaune, mai shari'a, zaka ga mutum yana cewa ke ni na gaji da Allah je ki, ni na sauwake miki, ni na yi kaza, kalamai kaza kaza. To su abin da suke magana cewa sai ka ji mutum ya ce shi ba saki yi ba.
Don an ce wa bil kinayat al sahihi, kinaya ita ma ta inganta cewa saki ne, domin mutum ce je ki al'amarin ki na hannun ki, kai ni ba ruwa na da ke, kai ni na gaji da ke, ke tafi gidanku ba. To duka ga wannan kuma yanzu a mutum wani zai ce ya saki yayi wannan, ba ruwansa da ita, ba ci ba sha ba satar, har sai an ɗau wani lokaci. Wani kuma sai ya ji za ta yi aure saboda fitina.
Sai ya gurguru.
Sai dawo kuma zo ya ce yayi. Yasa wasu malaman a karkara da yawa ba sa ɗaura aure sai sun ga da bas.
Za mu je mu ji rahoton Khadija Rabi Indabawa akan ra'ayin masu sauraro akan wannan batun, don hatta kai ta kawo cewa matan ba sa iya yin aure saboda kula da yaransu, su ma mazan su kasa yin aure saboda wadda ta riƙe musu 'ya'yansu. To ban sanya abin yake ciki ba, dan masani a nan ɓangaren al'umma. Na.
Mai sauraro, kamar yadda ka sani, shirin Wannan Rayuwa shiri ne da yake bankaɗo abubuwan da suka shafi al'umma, musamman na yau da kullum. Dangane da maudu'in da aka tattauna a jiya. Duba da yawa daga cikin iyaye mata, idan aka ce an rabu da mai gida, yawanci wasu su sukan ce za su zauna tare da 'ya'yansu ba tare da sun yi wani auren ba. Akan haka yasa muka jiyo ra'ayoyin wasu iyaye mata. Ko menene dalilin su da yasa suke ɗaukan wannan ɓangare na cewa ba za su ƙara yin aure ba, sai dai su kula da 'ya'yan nasu?
Gaskiya na farko kamar wani neca ne na mata haka, amma kuma ta wani ɓangaren muna ɗauka ne wa'annan yaran kamar suna ɗaukan kishi ne su ɗora a kan ko auren su ya mutu kuma ta auri wani, wannan kishin yakan sa 'ya'ya da yawa sun kashe wa iyayensu aure mata, wanda to wannan ake cewa da muguwar rawa gwara kin tashi. To mata wannan ma ina ga yana daga cikin ra'ayin da suke ganin ba zai yi su aure da 'ya'yan nan nasu ba saboda wannan kishi da suke yi. Sannan kuma wasu suna ganin kada a zo ana lissafa miki aure, wa'annan 'ya'yan idan kin ɗebe su kin kai su gidan wani ba 'ya'yansa ba ne, ba zai taɓa ganin darajar su ba, ba zai ga kiman su ba. A yanzu yanda rayuwa ta lalace, 'ya'yan suna gaban uwarsu da ubansu ma abubuwa suna lalacewa. To idan kika ɗauki wani 'ya'yanki kika kai su gidan wani da niyyar aure, ba lallai ya kula da su ba, ke yake so ba 'ya'yanki ba. To zaka ga auren baya zuwa ko ina, ana rabuwa. To wani da ya zo ya ringa wannan nan da nan an je an yi abun babu riba, ba a zauna ba saboda wa'annan 'ya'yan, tunda har mun sa musu suna muna ce musu agola. Gwara ki zauna kula da tarbiyyar 'ya'yanki, ki haƙura da wannan auren.
To ba kya ganin haka kuma babbar hujja ce da za ta kasance a ce shi namiji ya rabu da ke wanda shi ba zai iya yin hakan ba, amma kuma ke ki haƙura ki ce za ki zauna zama ki zauna sai 'ya'yanki sun cimma wani gaci za su yi aure, wasu ma ba sa yin auren gaba.
Kamar wata al'ada ce muka ɗauka, shi namiji zai ta abu a ce wai ado ne.
Amma mace in ta yi sau ɗaya sai ki ji an ce me zaka da ita, aure aure gare ta, ta yi kaza ta yi kaza. Akwai mutumin da zai aure 20, ya auri wannan ya saka, ya auri waccan, kowa 'ya'yanta daban guri guri. Amma yau in ya tashi ya kuma neman aure za a bashi ya aura. Amma ban taɓa ganin matar da ta yi aure sau 10 ba ma, babu ita. To wannan abin da muka ɗauka a cikin kama al'adar mu muka mai da shi kama addini, to shi ma yana taka rawa. Namiji a ce shi komai yayi ado ne, mace kuma laifi ne. To shi yasa mata muke jin tsoron yin aure.
To na kira zaki da matan da suke da irin wannan ra'ayi da su canja, kamar ba abu ne mai kyau ba. Dan kin rabu da mijinki ki ce ke zaki zauna ki kula da 'ya'yanki, ba zaki wani auren ba.
Kiran da zan yi da irin wa'annan matan, gaskiya mu dinga duba me addini ya ce, ba wai al'ada ba. Yawanci muna fifita al'ada ne fiye da addini, ko kuma muna kamanta al'ada mu haɗa su da addini. To mu ɗauka cewa mu toshe kunnuwanmu me Allah ya ce akan haka. Kuma wani lokacin idan 'ya'ya ne da ke mata kika ce dan ki zauna ki kula da su, har ga Allah kin kula da su din, amma lokacin auren su za a ringa ce musu 'yan mace. To ko dan wannan sai ki samu wanda za ku zauna ku kare mutuncin juna da su da daɗi ba daɗi.
To gaskiya abu ne kamar guda biyu, ya danganta. Akwai wadda shekarun ki sun riga sun kai, ko da dama misali kin zauna da yaran naki ba matsala ba ne mutum da gaskiya akwai irin wa'annan. Namiji zai ce ya sake kina da 'ya'ya 10, 'ya'ya 8, ina za ki kai su? Kuma mafi akasari wasu mazan ba wai iya riƙe miki 'ya'yan zaki, ko kuma dama kina cikin gidan ma 'ya'yan suna fuskantar wani wulakanci haka, ko daga matan shi, ko irin ya fifita wata haka, ko kuma daga gurin shi haka ya fifita wasu 'ya'yan. Nan gaskiya idan dai mace tana da shekaru, to amma kuma akwai gaskiya matan da suke da ƙwarin su. Kina yarinya mace kina da 'ya'ya guda biyar, huɗu, biyar, har ma shida, tunda haihuwar ta zamani ba wani mutum wani tsufa yake ba ya haifa 'ya'ya shida bakwai gashi nan. To kuma mafi akasari ƙananan yara ne, kuma ke ba wani girma kika yi ba, ki ce za ki zo ki zauna a cikin gida, to zama ma ba zai yi daɗi ba, saboda idan yayi aure ita dai wannan matar da ya aura za ta ringa ganin ki kamar kishiyar ta ne dama, kuma dai ba za a zauna lafiya ba.
To ai za ki ga wasu matan ba wai a gidan namijin suke zaunawa ba, za su tafi gidansu ne tunda auren ya rabu, su ce su a nan za su raini 'ya'yansu kuma ba za su taɓa yin aure ba.
Gaskiya to wannan dai ba wannan ba abu ne gaskiya mai kyau ba. Wai dan kana da yara ba za ka ce za ka zauna ka raine su shikenan ba za ka taɓa yin aure ba. Tsakani da Allah da Annabi wannan ba abu ne mai kyau ba. Tunda duk tsufan namiji shi idan ya saki mace zai iya yin auren sa a ranar ma, ba ruwansa, ya riga ya gama da ki. To ba da yadda za a yi ki ce ke za ki zauna ki tare ne masa a ke kin salwanta da rayuwanki, shikenan ke ba za ki zauna ki yi aure ba. Wannan gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ni ra'ayina gaskiya, ya za a yi a ce wai namiji ya rabu da ni a ce ba zan yi aure ba? To kai me kake yi? Ka riƙe 'ya'yanka. Sai dai mutuwa ce, kuma ko mutuwa ce na san ba zan rasa dai wanda zai riƙe min ba. To sai dai in baka da yadda zaka, baka da mai riƙe maka, ba za ka zubar da yara a gari ka tafi ba.
A ɓangaren maza abun kuwa ba haka yake ba, domin sun ce idan rabuwa auren ya zo ba fa za su iya zama su ce za su raini 'ya'yan nasu ba, ko da kuwa da sakan guda ne, kamar yadda suke bayyana mana a ra'ayoyin nasu.
A ba zai yiwu ba, dole zan ƙara aure don wanta kula min da 'ya'yana. Ya ai ba zai yiwu ba, sakamakon yanayin nema dole yana fita na nemo abin da za su ci sannan zan kawo musu. Kin ko ai ba zai yiwu a ce wai ni ne zan zauna in kula da su kamar da mahaifiyarsu za ta kula da su ba, hakan ai ba zai yiwu ba dole.
Ga misali baka ganin to ko da kun rabin in baka da wanda zai riƙe maka ko sati 2 ne ba za ka iya zama a ce ka kula da 'ya'yan ba?
Gaskiya ba zan iya ba, ya za in zauna a ce zan kula da 'ya'ya?
Ya mace da ɗa namiji da bambanci. Ni ne aka ce ina zuwa ina fita ina neman musu, kamar yanzu ita ke zan a gurin nema na. Kin ko dole in lalibu wacce za ta zo ta kula min da 'ya'yana saboda a rufa asiri lafiya. Amma ni yanzu ba zan iya cewa wayan tsayan kula da 'ya'yana ba saboda ba ni da ita zan, ko ba haka ba?
Kamar yaya baka da yadda?
A to yanzu misali ba ni da kuɗin da zan tsaya in kula da su, dole sai na auro wata ta zo ta kula min da ita, kuma sai mun yarjejeniya da ita ta kula min da 'ya'yana, 'ya'yana biyar ne ko huɗu ko uku ko bakwai makamancin wannan. In ta nuna a'a to ni ma zan rabu da ita in nema.
Mai sauraro, Khadija Rabi inda ba kuka saurara ta cikin shirin wannan rayuwa ɗauke da ra'ayoyin al'umma. Reki Asma'u Sadiq Baby Night.
Gaishe ki Khadija maman yan biyu da ikon Allah. Mai shari'a, ka ji wato masu sauraron mu su ma abubuwan da yake ta faruwa. Wato kowa da fuskar da ya kalli lamarin. Magana ta gaskiya mun sani cewa abin da yake faruwa shine idan har kika fito da 'ya'ya kina cikin ƙalubale. Domin kalubalenki kullum ya yaran nan za su rayu, ya za ki musu tarbiyya, ya za su ci abinci, ya za ki kula da karatunsu. Kuma kamar yadda ka faɗa rana, akwai mazajen da ba sa kyautawa, ba sa kula da wannan haƙoƙin, ai ta rigingimu da su. To wannan rigingimun da fitintunu, idan wani ya zo neman aurenki sai ki ga ba za ki iya ba, saboda shi wannan wanda ya zo neman auren naki ba lalle ne zai iya riƙe miki 'ya'ya uku ba. Akwai wanda ya faɗa da kansa ya zo neman auren ta ɗanta ɗaya, ya ce ba zai iya ba, kuma gaskiya ya faɗa.
Saboda da ya mata ƙarya ya ce zai iya, sai an tafi ririri rangada rangade, ya zo ya kasa riƙe mata da, ya ce ta ce ya ci amana ko ya yi zance biyu da kansa ya faɗa ɗin. Amma idan ya yi ya riƙe shi tsakani da Allah, nan ba laifi ba ne. Amma mai shari'a kama ce mana kyan samu ma kar ta je da ɗan nan, saboda hankali ne zai rabu rabobi. Shi zai ga cewa kamar ta fi mai da hankali akan ɗanta, ita kuma idanta akan idan bai mata abin da ya dace ba akan ɗan, ita ma idanta akai. Kajo na farko kenan. Sannan shi ma idan 'ya'yan suna hannunsa, ta ban masa 'ya'yan a hannunsa, ta tafi ta yi sabon aure, to kullum za ta bibiye 'ya'yan a wani hali suke. Shi kuma matar da ya auro ba ta iya riƙe masa 'ya'yan ba. Sannan idan ita waccan tsohuwar mata tana bibiye 'ya'yanta a gidan, shi ma ya zama rigima a fara faɗa.
Wato inda yake faruwa shi ne suna rama da ainihin ita mace ita take da 'ya'ya.
Na mai shari'a. Haka.
Reno ne, ko da ta bar gidanka da 'ya'ya 10, sai ta tasa su ta tafi da su. Wanda ya kai, akwai namiji da ya kai 18 ko 17, shi za ta bari. Ita kuma mace sai wadda aka yi aure. Amma in ba musu aure, ya za ta tafi da su. Amma shari'a ta ba da dama, idan za ta yi aure sai ta ba uwarta.
Na.
Al'ummu aula sun umma, uwa ta fi kowa a reno, sannan sai uwarta, kakar yaran kenan.
Na'am.
Ko kuma ya kakarta ita kanta, ko kuma kanwar uwarta ko yar uwarta ko kanwarta ko yarta, to za ta iya ba su reno ya koma hannunsu na wani 'ya'yan.
Kenan mai shari'a, kana magana a dangin matar kenan.
Ai da ma dangin mata ba zan namiji ba. Ai zan namiji ba da kuma, to kuma abin da ya sa shari'ar musulunci ta amince cewar kuma ita kuma kai kuma kabin da ta samu wannan damar za ta yi aure ta tafi da 'ya'yanta, to kai ma haka namiji kana da dama, kai kuma ba za ta aure ta ɗebi 'ya'yanta tafi wajen wani mijin ba.
Yanzu kamar jiya da na faɗa mai shari'a, ko da ta zo ta yi aure, ‘ya'yansa takwas.
Eh, eh, to
‘Ya'yansa takwas, ta ce gaskiya ba za ta iya ba. Ta ce ba za ta iya musu wanki ba, ko za ta iya ba su abinci.
na to
To ‘ya'yan da aka je aka kawo a hawa biyu ne ‘ya'yan. Hudu sama sun girma, hudun ƙasa yara ne.
sai abin da ƙasa
To hudun ƙasan sai take musu, za ta tana musu wanka da komai da komai.
komai.
To su kuma su hudun sama ma har zuwa suka yi mata duka, suka haɗu da baba suka yi mata duka. Sannan kuma ba sa zuwa aikenta, ba cefa ne ba, kuma za ta yi musu girki. Da tare suke girki da hudun saman, tunda 'yan mata ne manya.
Rashin adalci ne na wato shi na mai uban. Ai don mutum da ka san ba za a iya wannan a gidanka ba, ka da ƙarfi, bai kamata ka kawo.
Kuma ma mai shari'a, ya za a ka ɗauko yarinya ya shekara 19 ko ƙasan haka, ka haɗa ta da ɗika-ɗikan 'ya'yanka, ita ta yi musu biyayya mai kai wai tarbiyya.
Ko bai kamata ka kuma iyaye suna da shi tun farko iyaye suna da tun farko iyaye suke jawo wannan, tun da ka ji mutum ga inda yake ba za ka ba da yarka ba.
Su masu ba da auren ko?
Ƙwarai kuwa. Ce haɗa ta da 'ya'ya takwas sun girme waje sun fi da ƙasa, ai ka san ba za ta ki arziki ba.
Gaskiya a san zuciya da san kuɗi.
Gaskiya ne.
Domin su kullum hudubar waccan wasu hudubar da za su je akan wannan. Kuma kishi ne zai tashi sabo, ta rabu da mijin amma kishi na nan sabo fil.
Kuma ita ke aike. Kuma mai shari'a, kullum tana kan hanyar bin gida.
A to dama
To kaga irin abin da muke gaya maka kenan a dan masani. Kaga ita tana hanyar ƴaƴanta takwas a gidan, ta je ta yi aure fa a wani gidan, ta kasa zama a wani gidan, kullum tana zuwa gidan yara ta nemi musu huɗu ba tana kaza.
to saba shari'a kai.
So shi ma mijin a can ina zai fuskanta inda ta dosa?
Hajiya sama, saba shari'a kai dama.
Ai kaga ba zauna lafiya ba. Na mai shari'a.
Ai a nan tun da 'ya'ya takwas ne manya suna hannunsa.
Na.
Ko da mata ne ba wannan manyan mata ne ko maza ne?
Da ƙanana. Da maza da mata, maza biyu mata biyu.
To maza biyu sai su zauna a hannunsa in zo manya shi uba. Wannan ragowar mata gaba ɗaya da ƙananan sai a mai da su tun da ta yi aure ta ba uwarta.
Na gane. To mai shari'a idan mai shari'a idan kuma uwa tana da rauni, ba ta da irin ka saka wasu iyayen tsofaffi ne suna da rauni, ba su iya riƙe maka ba yaran ma tarbiyya sai ta jagwalgwale.
Kaga da ba za a samu zirga-zirgar zuwa ko kakarta ko yar uwarta ko wadda take kusa da uwarta ne.
Sai dai kan wasan da uwa ta zama tsohuwa, mai shari'a, kuma yaya kuma
Eh, sai ta riƙe.
Kuma Asma'u.
ya gwalgwal kenan.
Kuma wasu mata suna barin damar su, suna sakin damar su, su bawa matar ce to shikenan gashi nan zaki in sun bi ta can, amma ba daidai ba ne.
Na. Haka. To yanzu kaga mai shari'a, idan a misali aka haɗa ta da wannan 'ya'yan, idan uwar misali tsohuwa ce ko kuma a cikin dangin zaka ga dangin ba ko ba tsohuwa ba, zaka ga sun iya yarda su ɗauki 'ya'yan. Kaga kenan ba batun tun tana son ta yi aure ma aure ya gagare ta.
Ya zai ta ba na ga wani shiri da aka yi na wane ne ba kawai wanda suke na wane ne ake cewa ko kwana cikin ko ne ko gidan da masu wane ne wanda ya zo aure za ka ce sai da ka ce to ka san mu ƴaƴanta tara ba gani ga su tara sai ce ya fasa.
Tunda ce to kaji ko?
Amma da ina ta munna ina ta ɗauke gaji sai wani shi ƴaƴanta tara.
Allahu akbar.
To kaga wannan ko da tana son aure sai ta haƙura.
Kuma da yawa mata mutu ba ta kusa sai ta ɓoye in ta da ya kamar bakwai ko ta ɗanta ɗaya ko biyu sai zama ya zama ko wani abu ta wasu a ga yawan ƴaƴan nata.
To.
Wani kuma ana samun mutumin kirki wanda zai riƙe 'ya'yan gaba ɗaya.
Ai kaga yanzu kamar mai shari'a irin wannan zaman ma.
Haka.
To wani kuma 'ya'yan da ba nasa baya san su. Wasu ba su da tausayi, sai ga kuma ɗan yaro kankani wanda bai jo bai gani ba, ma kishin ne ba ruwansa.
Ji za ka yana cewa ta tare a gurin yara.
Eh, komai.
Ko kin je hankalin ki kaza na kamar za ka yi magana ko?
Wani kuma sai wani kuma sai 'ya'yanta gaba ɗaya.
Ko a bayanin da kika yi ɗazu da kike cewa sai ki ga mace sana daga nan ta komai tana dawowa.
Na'am.
To akwai wani abu ma da zaki gani ake take fuskanta a yayin wannan kai kawon. Abin kullun da abin da za ta zo ta tarar. Da abin da iya ƴaƴan za su gaya mata.
Sosai. Ko yaran za su gaya mata, to sai su hana ta kwanciyar hankali a wancan gidan.
Ko duk abin da aka sai ta fi sun faɗa.
Ko ta ina dai. Sai sun faɗa.
Sai sun faɗa.
Eh, sun faɗa.
Kaga ita a can ba ta da kwanciyar hankali, su ce ba a musu wanka, su ce ba a ba su abinci, su ce abubuwa da yawa, wani ya faru wani bai faru ba.
Zaka ji abubuwa. Shine.
Akwai ɗan yaro kankani da na taɓa zuwa kan kursi, Allah in ka ji abubuwan da ya faɗa sai baka mamaki.
La ilaha.
To kai ji, to ni da can ci abincin zauna da baba ta ce wanka mai tira, amma an kani nan ina can gefe ka tsare kamar wani kare.
Ga yara da ɗaukan abu.
Kuma duk abin da aka yi ne ba na jin ƙoshi, ba na jin dangin ubansa ne yake taɓa abin da aka masa. An kai shi can Kabo wani ƙauye, shi da yake nan a fage a kurare a gadon da magarba ta zai shiga ɗaka kwanta shi bai saba ba. Ko baya cin abincin da ya bi ya waɗanda suka mai kashi abin da ke so A ƙyale shi kuma gun babu.
Mai shari'a. Ai kun faɗa mai shari'a, ɗa sai mahaifiyarsa, ɗa sai mahaifiyarsa.
Mai shari'a, mu ɗan koma da kai baya batun sakin nan.
Eh.
Akwai wani nau'i na saki wanda za ka samu cewa mutum da zai rubuta takarda sai je aje ta a wani waje. Daga baya sai ita matar sai ta je, ba shi ne ya ce ta je ta ɗauka ba, kawai sai ta je ta duba, sai ta ɗauka, sai ta gani. Wasu malaman suna alakanta abin kama an yi saki. Ya abin yake a ɓangaren ku?
To a ɓangaren shari'a dai gaskiya ko mai sai da niyya, wato sai an tabbatar da niyya, domin idan aka ce za a yi wannan wani ne rubuta fa, har sai an kira shi an tambaye shi.
Haka.
Ga takarda an gani a rubuce, shin kai ka rubuta da niyya ka sake ta? Ita shari'a ba ɓoye ɓoye ko don sai an kawo kiri da muzu, eh ni na sake ta.
Sai ya tabbata.
Mutum ya zo kotu ya kawo ƙarar takardar saki, alamutin mijina ne rubuta takardar ne ya ce ya sake ni, muna son mu samu kotu da takarda, kotu ba ta wata takarda tabbatar da saki ba, sai an kira wannan mijin ya zo gaban kotu, ga takarda ka rubuta, kai ka rubuta takardar nan kace ka sake ta? In ya gani ta ni ban na rubuta ba, to kaga daga nan rigima ta tashi.
Mai shari'a, ga wani sako.
Alƙali ba ba da takarda ya tabbatar da wannan saki ba, kuma sai maganar shaidu da sauransu.
Ta Ce mai shari'a, ni ma 'ya'yana guda biyu, kuma wallahi shi ya min alkawarin cewa zai aure ni, zai riƙe min 'ya'ya, amma wallahi gashi yanzu an yi auren watan mu 6, sai ce waye wai sai dai na me da ɗaya ya riƙe ɗaya, na me da ɗayan gurin mahaifiyata, kuma sannan ba ta da ƙarfi sosai, ni ma ni nake taimaka mata.
Da ya musa.
Daga baya kuma yanzu ya ce ɗayan ma wai in me da shi gurin babansa, shi babansa kuma wallahi ba shi da hali mai kyau, barantana yaran su zauna a gurinsa. To.
To kaga wannan saba alƙawari.
Kaga duk ana cikin wannan, kaga shi wancan kaji fa Ya mata roman baka ta da 'ya'ya.
ba daidai ba ne. Saba alƙawari ne.
A hankali ya saɓe ya ce a me da ɗaya, yanzu kuma ya ƙara rigizo ya ce a me da. To ina zai samu hankalinta kuma na soyayya auren da suka yi ba zai taɓa samu ba.
In ba ci sa ba saura ita.
Ai mai shari'a, ko da shi ɗin ma Ko shi ɗin ma misali bai ce mata ma ta tafi ba ita, to lallai kam hankalinta zai rabu rabu zai koma kan 'ya'yanta, tunda kaga saba da
Hanya aka ɗauko saura ita. Bai kyauta ba, ya kamata ya dubi Allah tun da ya ce ya riƙe ɗan kowa ne.
Ga waya nan mai shari'a, lokaci ya ci mana, bari mu ɗaga kafin. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki.
Barka da hantsi. Kuna tare da Zainab Faki ƙofar gaba.
To ga mu ga wannan rayuwa.
Eh wallahi.
To layin ya katse, dama ba mu da lokaci, bari mu ɗan. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da farko Jebuna ne.
To muna jin ki, ga mai shari'a.
Da aka ne shari'a, wata tambaya zan maka.
Na, sai kashe rediyo.
Kamar mace ce mijinta ya sake ta saki uku.
Na'am.
To sai to kuma shi ba uku ne mata ba, kuma tsakanin ita da shi ne. Sai suka je kotu, da suka je kotu sai alƙali ya ce tana da shaida, ta ce ba ta da shaida. Sai ce da tana da shaida sai a ba shi rantsuwa. Amma tun da ba ta da shaida don haka kawai su koma. To yanzu ita me hukuncin ta a wajen Allah?
Mai shari'a, ka ji me aka ce?
Na ji abin da ke faɗa, sun mujadala, ita ce suke uku ne, shi kuma ce ba suke uku ba ne.
Eh, kuma an ce ina shaida, ba ta da shaida.
Ba shaida, A ba ta koma ba sai ya rantse.
Shi kuma alƙali ya ce su koma.
Sai shi ya rantse ce billahi da la ilaha suke uku ne, sai ta koma.
Yawa.
Haƙi kuma yana kansa ba.
Yana kansa, ba ruwan kowa, shi ya sani dai.
Shi zai rantse. Na samu irin wannan da ya wani babban mutum aka ce rantse ikona.
Eh, kwana Allah ta ba kana kasuwa yau.
Gobe kuma zo rantse sai kana shi ba zai zo ba.
Wai kwana.
Sai ya rantse shi wannan mutum sai ya rantse.
Allah shi mai shari'a. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
An ta Asma'u da babban bako malam.
Na'am.
Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan maudu'i da kuka ɗauko, domin abin da yake faruwa kenan wallahi. Muna ta fama da waɗannan matsaloli.
Wallahi tallahi.
To Allah ya sa mu dace.
To amin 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 amin.
To Allah ya sa mu dace. Dan masani, za mu iya daga layi ɗaya?
Eh, za a iya.
To bari mu daga layi na ƙarshe.
Wannan bai ce
Hello, salamu alaikum. Hello.
How are you ne?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
To Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljanna mafi girma, wallahi muna karuwa da wannan shiri na ku.
Amin. To muna godiya sosai.
Ya Allah.
To ani mutan rogo ce akan layi da ta sai Hafizu Rogo.
To muna godiya dakta, sai an jima.
Dokta sakare.
Ni ma bari in yi kwana, amma ba ta irin wancan alhajin ba.
Asma'u, kamar Ismaila yana so ya ce wani abu.
Eh, a gargajiya.
To Asma'u, gaskiya abin da mai shari'a yake faɗa ya zama ƙalubale ga magidanta.
Na haka.
Ya kamata a ce a daina yin maganganu waɗanda ba su dace ba akan iyali, tunda mai shari'a ya faɗa akwai maganganu da yawa da suke nuna launin saki ne. Kai kuma kana tunanin kafirta su kamar wasu abubuwa ne wanda kake ganin ba wani abu ba ne. To ya kamata a ringa kiyaye harshe, saboda harshe yana da hatsari da yawa, tunda annabi ya riga ya faɗa shi ne mafi tsanani a jikin mutum.
Harshe ba? Haka ne.
To ya kamata a ce a riƙe shi, a san me za a farta, a san me za a gaya wa iyali.
To Allah ya sa mu dace. Malam Yuni, gobe ayin Allah da za mu ƙara da kuma ina ga mai shari'a gobe ya kamata mu dan ɗebo irin kalaman da idan an yi su suke da tabbacin wannan zai iya zama saki. Insha Allah gobe ma sauraro in ya so goben Allah da sai ku zo ku yi mana tambayoyi, mu haɗa duk gaba ɗaya mu ɗora a cikin shirin wannan rayuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Abin.
Allah ka tsare mu daga mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, sharrin harshe. Allah ka kare muka, kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
A madadin shi kansa tsohon alkali mai shari'a, Alkali Faruk Ahmad, da kuma shi ya sai di ko ya sai gaɗa ne kai kwada Unique da ɗan masani duka gabaki ɗaya, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, ina basar gida gida da na shirye shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu huta lafiya.
Za ku kama don ku yi ƙaruwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne.